Dokta, ku malaman jami'a ne, amma sadda muna magana kuma ka ɗauko magana cewa wai babu wani abu sai yajin aiki. Ba ku tunanin matsayin ku na malamai masu tunani waɗanda suna ƙwaƙwalwa harkar karatu a ce ku za ku iya samun wasu hanyoyi wanda za ku iya jawo hankalin gwamnati ba sai kun sa ɗiyan talakawa cikin matsala ba?
A ai babu matsalar da take ka ci amanar ɗan talaka ɗin, ka ɗauke shi ka ba shi ilimi ba ilimin da ya kamata ba. Kana kallo yanzu idan ka yaye ɗalibi ya zo ya ƙare digiri ko ka zauna, za ka yi mamaki abin da zai hito cikin bakin shi saboda ilimin da an ka bashi bai gasu ba. Kana kallo yanzu sabon likita idan an ka hidda shi, idan an ka ce ya taɓa ka, ba za ka yadda ba. Sai an daɗe ana koya mishi abubuwa waɗanda ba can ya karanto su ba. Mun dawo muna karanta da ɗalibai da kai, abu ya zama kamar dabo. To wanda muna ganin cewa shi yajin aikin nan da ka gani makami ne na ƙarshe. Muna da makamai zai yawa da muke amfani da su wurin lallaɓa gwamnati.
To Waɗanne kun kai?
Kaga muna amfani da abin da ake cewa political tool. Political tool shine mu zauna mu ba da shawara. Mu zauna idan mun tura matsala kuma mu ba da mahitatta ga hanyar da ya kamata a shawo kan wannan matsala ba tare da an wahala ba. Waɗannan ina mai tabbatar maka duk waɗannan abubuwan da sun ka shigo, ba wai mun zauna dai mun gaya ma gwamnati cewa ga hanyar da ya kama, ga matsalolin da muke da ba. A'a, mun faɗa mata ga hanyoyin da a matsayin na masu ilimi, hanyoyin da ya kamata a bi domin a shawo kan waɗannan
Ba misali.